Bismillah sai dawowa. Bismillah. Wa alaikum salam.
Yau muna Asabar 17 ga watan Ramadan shekara ta 1444, wanda ya daidai da 8 ga watan uku shekara ta 2023. Insha Allah za mu tashi aya ta 63 a cikin surat Ali Imran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. A mun ji yanda Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wanda suke jayayyan nan akan Annabi Isa alaihi salam da dukkan sauran ayoyin da aka karanto masu, su ne a nasaran Najrana, lallai in har ba su yadda ba, to lallai su zo a yi mubahala. Ma'ana su taho, ya ce ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce su tattaho da su da matayensu da ƴaƴayensu, a zo a yi tsinuwa cewa duk wanda yake akan ƙarya to tsinuwa Allah ta tabbata a gare shi. To sai suka nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a jira sai sun yi shawara. Da suka je suka tattauna tsakaninsu cewa sun san fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske Allah ne ya aiko shi. Kawai abin da ya sanya suke wannan ruɗanin ne don su halakar da jahilai waɗanda ba su san ilimin Attaura ko Linjila ba, da kuma waɗanda suke a masu girman kai ne saboda hassada. To don haka da suka yanke wannan shawara, suka zo suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to tunda ba za a yi wannan ba sai dai a yaƙe su. Suka ce a'a, kuma nan ba za su yaƙi da Larabawa ba. Sai ce to daga nan fa sai ya za a yi, ko shi shiga musulunci ko kuma a yi mubahala ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su. Suka ce duk ba za a yi ko ɗaya ba, amma dai su suka yanka ma kansu sulhu cewa duk shekara akwai wani yankin a hulla da za su rinƙa bayarwa da dukiya a tsakanin watan Safar da watan Rajab. Don haka suka yi wannan yarjejeniya don a ƙyale su. To Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan wa'innan ayoyi da muka yi ta karantowa da yanda Allah ya halicci Annabi Isa alaihi salam tun daga kan mahaifiyarsa, da yanda Allah ya kawo misalin halittar Annabi Adam alaihi salam, cewa duka wa'innan ayoyi ne daga ayoyin Allah.
To wannan shine zancen gaskiya. Inna haza lahuwal qasasul haq, shine labari ko shine ƙissa na gaskiya wanda Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda baki ɗayan shi babu shakku a ciki, babu kokwanto, babu kuma wani saɓani, babu ƙila wa ƙala. Har Allah subhanahu wata'ala yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al allazina yaqra'una kitaba min qablik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ashku wala as'al, bani shakku kuma ba sai na tambayi kowa ba. Yace qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu allazina ta'buduna min dunillah. Ku ya ku mutane, in dai ku kuna kokonto ne a cikin addini na, to ni na sakankance ba zan bauta wa kowa ba sai Allah. Saboda haka Allah ya tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan abin da ya gaya masa na gaskiya ne, saɓanin labaran ƙarya da wasu suke zowa da shi a dangane da Annabi Isa alaihi salamu, cewa ko an kashe shi ko an tsire shi ko abin da ya kama da haka. Allah kuma duka ya ƙaryata su, ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. To saboda haka sai ce in suka ba da baya a dukkan wa'innan ayoyi da ƙissoshi da ka gaya masu, to fa inna Allaha alimun bihim. Ma'ana Allah bai ce ya san abin da suke ba, a'a, sai ya bayyana mummunan ƙudurinsu cewa alimun bil mufsidina, cewa ya san wa'inda suke ɓanna. Domin in an kawo maka gaskiya baka gane ta ba, aka warware maka filla-filla, aka yi ma bayani ka fahimta, to daga ka sa jayayya, to abin da kake nufi ɓanna ce, ba lallai rashin ganewa ba ce ba, ko kuma ba rashin sani ba ne ba. Saboda haka dukkan abin da mutum yake yi ba wai iyakai an tsaya kansu ba ne. A ayoyin duk da Alƙur'ani ya zo da su na gaskiya, aka faɗi maka, aka ce ma ga shi Allah ya ce kaza na da kyau ka aiwatar, kaza baya da kyau ka kiyaye, to in ka ba da baya fa baka cuci kowa ba, kai kai ma kanka ɓanna. Allah ya tsare mu baki ɗaya, Allah ya gafarta mana.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. A cikar isar da saƙon manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya faɗa cewa ƙul, ka gaya masu, to har shi kanshi sai ya faɗa. Ya ce Allah ya gaya mani cewa ƙul ya ahlal kitabi. Allah ya ce ka ce ya ku ma'abuta littafi. An ce Ahlul kitabi, to yana nufin su duka Yahudu da Nasara, wanda aka bawa Attaura da wanda aka bawa Linjila. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ku zo mu tattara akan kalman nan guda ɗaya wadda kuka sani. Ita kalman nan ita ce kalmar la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abdalu ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗa ni da annabawan da suka rigaye ni, to shine kalmar tauhidi, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi abin da Allah ya aiko da shi shine a kaɗaita Allah. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi haza. Saboda haka addini gabaki ɗaya a gurin Allah, kamar yadda muka ji, inna dina indallahi islam, shine musulunci.
Abin da ya bambanta tsarin sauran annabawa baki ɗaya to shine yanda Allah ya tsara ma kowa halittar a tsarin shari'arsa da yanda suke gudanar da hukunce-hukuncensu. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo su, Allah a cikin umarnin Allah cewa ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ku zo zuwa ga kalma ɗaya wacce take daidaita mu tsakaninmu da ku. Abinda kalmar take nufi, Allah na abu da illallaha, kar mu bauta wa kowa bautar da ta cancanta da gaskiya sai dai zuwa ga Allah shi kaɗai. Allah na abu da illallah wa la nushrika bihi shay'an, kada mu haɗa Allah da bauta a cikin komai. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashen mu su ɗauki sashe su zamo su ne iyayen gijinsu ba tare da Ubangiji ba. Ma'ana ba Allah shi kaɗai shine Ubangiji ba, wasu su haɗa cewa Allah shine Allah kuma ga wani abu daban abin bauta ko shine Ubangiji. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw, Allah ya ce in har ka gaya masa haka suka bayar da baya ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa qulu shahadu bi anna muslimun, to ku gaya masu cewa lallai fa mun musulunta. Domin su Yahudawa suna cewa qalatil yahudu Uzairu ibnullahi wa qalatin nasara Almasihu ibnullah. Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, su kuma Nasara sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne. To saboda haka dukkan su a mushrikai ne, kafirai ne, amma sunan da Qur'ani ya ba su dai shine Ahlul kitabi. Daga farko suna bani Isra'ila baki ɗaya, lokacin da su suka nuna ƙiyayyarsu ga Annabi Isa alaihi salamu, to sai suka sha bamban, wa'innan suka koma hawariyawa wa'inda suka yi biyayya wa Annabi Isa alaihi salam, saura kuma suka koma suka zama Yahudawa wanda suke jayayya akan Annabi Isa alaihi salam. Allah ya tsare imanin mu jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahima wama unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di afala taqilun. Allah subhanahu wata'ala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama izini ya dai kirawo su ya tambaye su, domin suna tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne akan cewa to shi wani addini yake yi, yace addinin Annabi Ibrahim. Saboda haka sai suka ce to ai annabi su Yahudawa sai suka ce Annabi Ibrahim ai ba Yahudi ne, su kuma Nasara suka ce Annabi Ibrahim ai ba Nasare ne. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala dukkan su ya ƙaryata su, yace ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Annabi Ibrahim bai zamo ba Yahude ba, bai zamo ba Nasare ba. Saboda haka yace to me yasa suke jayayya a cikin sha'anin Annabi Ibrahim alaihi salam? Wama unzilatit tawratu wal injilu illa min ba'di. Ba a saukar da attaura ba ga da Linjila sai bayan zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. To ta yaya za su ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne ko ba Nasare? Afala taqilun? Allah ya ce shin ba za ku zamo masu hankali ba? Wanda lokacin da aka saukar da wannan littafi Annabi Ibrahim alaihi salam zamaninsa ya riga ya shuɗe. To ta yaya za ku ce addinin da yayi naku ne ku Yahudu, ku kuma Nasara ta yaya za ku ce addinin da Annabi Ibrahim yayi naku ne? To Allah ya tsare imanin mu.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم
Ha antum ha'ula'i hajjtum fima lakum bihi ilm falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah subhanahu wata'ala ya kira su da kansa cewa ha antum ha'ula'i hajjtum, ku wa'innan wa'inda ku kuke yin jayayya, fima lakum bihi ilmun, can kun yi jayayya akan abin da kuke da ilimin sa, shine littafin Attaura da aka baku. Falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm, ma'ana kuna jayayya akan Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda ya gabata wasu suna cewa shi Allah ne, wasu su ce ɗan Allah ne, wasu su ce ɗayan ukun Allah ne. Dukka Allah ya riga ya ƙaryata su. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ya tabbatar wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Saboda haka in suna jayayya akan Annabi Isa wanda suka sani, to ya ce falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm, me yasa kuke jayayya da abin da baku da ilimin sa, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Haƙiƙa Allah shi ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine akan gaskiya, amma ku ba ku sani ba. Allah ya tsare mu. Irin wannan kira da Allah subhanahu wata'ala yake yi a cikin Alƙur'ani, yana kira ya ahlal kitabi, ya ahlal kitabi, to duka kira ne na girmamawa da yake wa ma'abuta littafi wajen Yahudu ko wajen Nasara, wanda aka ba su Attaura ko wanda aka ba su Linjila. To duk da haka ya haɗo da mutanen da Allah ya hore masu sanin Alƙur'ani a zamaninmu, cewa dukkan wanda Allah ya hore mashi sanin wani abu, abin da ya shafi shari'ar Allah, to lallai kada ya zamo ya yi ganganci yana jayayya akan abin da bai sani ba. Saboda Ƙur'ani ya tabbatar mana wa fawqa kulli zi ilmin aliyyun, dukkan wani ma'abucin ilimi to a samansa akwai masana masu yawa har a je zuwa ga Ubangiji, wa anna ila rabbikal muntaha. Iyakar abin da Allah ya sa ka sani to ka tsaya bakin nan. Kamar yanda Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wata rana aka tambaye shi fassarar wata aya daga cikin suratu Abasa, sai ce ban sani ba. Aka ce kamar ka kana a halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makusancinsa, a ce an tambaye ka fassara abu kaza kuma a ce baka sani ba. Sai yake cewa to idan na yi wa Allah ƙarya, wace ƙasa ne za ta ɗauke ni? Haka kuma in na yi mashi ƙarya akan abin da ban sani ba, wace sama ne za ta rufa ni? Saboda haka tsoron Allah nake yi, iya abin da na sani zan faɗa. Haka nan Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, ya ce ni ne ƙofar ilimi, Aliyu kuma shine ni ne birnin ilimi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace Sayyidina Aliyu kuma shine ƙofar ilimi. To amma duk yanda Sayyidina Aliyu irin ilimin da Allah ya hore masa da hikimomi na lafuzza a wajen ba da karatu, wata rana kawai sai mutane suka ji yana cewa yau na haɗa dukkan ilimi na tare shi na sani. Sai suka tambaye shi ya Aba Sibiɗaini, ba mu gane wannan karatun ba yau. To saboda Sayyidina Ali ya saba yin zantuttuka na hikima a ilimance, a kai tsaye ba za ka iya gane ma'anar irin abun a hikimar da yake nufi ba, sai ka tambaye shi ko kuma sai ka ji bayanin da ya biyo baya. Domin wata rana ya wayi gari yake cewa kai yau an wayi gari fa na gaskata Yahudu, na gaskata Nasara, sannan kuma ina ƙin gaskiya kuma ina gujewa rahama Allah. To babban mutum kamar Sayyidina Aliyu, a zahirin magana in ka ji wannan magana kai ka san magana ce ta ilimi, ba zahirin magana ba ce. To da aka tambaye shi Sai ce abin da ya sanya ya ce haka, na wayi gari ina gaskata Yahudu da Nasara, to ai wa'incan sun ce Uzairu ɗan Allah ne, wa'innan sun ce Nasara ɗan Allah ne. To saboda haka kuma ƙarshe ya junansu sai suka ce wa qalatil yahudu laysatin nasari ala shay'in wa qalatin nasari laysatil yahudu ala shay'in. Dukkan su kowa ya ƙaryata kowa. Yace to yanda Yahudawa suka ce ma Nasara ba su bakin komai, na yadda. Yanda Nasara suka ce ma Yahudu ba su bakin komai, shi ma na yadda. Kaga wannan magana ce wadda aka warware ta. Sannan ya ce ina ƙin gaskiya, yanzu yanzun nan ba wanda zai ce yanzu so nike in mutu, kuma mutuwa gaskiya ce. To shine abin da yake nufi. Sai ce kuma ina gujewa rahamar Allah, ana ruwan sama ne ya duk wanda aka ce ruwan sama ya riske shi akan hanya, to lallai ne ya nemi mafaka. Ruwan sama kuma rahama Allah ce wadda yake saukarwa talikai. Saboda haka ya ce to wannan abin da yake nufi kenan, ana ruwan sama ya riske shi to lallai yana gudu ya nemi mafaka. To kaga duka wannan ilimi ne. Saboda haka Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu da yake cewa na tara ilimi, sai aka tambaye shi, sai ya ce abin da yasa na ce haka, abin da kuka tambaye ni wanda na sani zan gaya muku, wanda kuma kuka tambaye ni ban sani ba sai in ce maku ban sani ba, domin an ce ban sani ba ma rabin ilimi ce. To ban sanin ba rabin ilimi, abin da na sani kuma rabin ilimi, ba shikenan na haɗa ilimi ba baki ɗaya. To saboda haka shine ake gargaɗan mu dukkan wanda Allah ya hore mashi iya abin da ka sani, to kakka ce iya sanin ka ya haɗa sanin kowa da kowa. Abin da ka sani kuma ka tsaya bakin nan, ka nemi Allah ya baka ikon amfanuwa da shi. Kar ka ce an faɗi wani abin da baka sani ba, ka ce babu shi ko ba zai yiwu ba. Allah ya ƙara mana ilimi mai albarka, Allah ya tsare mu daga ilimin da bashi da amfani duniya da lahira. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma wa'innan mutane da suke jayayya cewa Annabi Ibrahim alaihi salam bai zamo yana cikin addinin Yahudanci ba, wala Nasraniyan, kuma bai zamo yana bin addinin Nasaranci ba, walakin kana hanifan musliman, sai dai shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya kasance yana akan madaidaicin addini miƙaƙƙe zuwa ga Allah, musulmi yana mai sallamawa zuwa ga Allah, wa ma kana minal mushrikin, bai zamo daga cikin masu yin shirka ba, masu haɗa bautar Allah da wani, kamar yadda su Yahudu da Nasara suka haɗa a uluhiyar Ubangiji cewa wasu sun ce a Uzairu Allah ne ko ɗan Allah ne, wasu sun ce Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne. To babu wani abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya alaƙanta shi da Ubangijinsa. Duka ayoyin da muka ji cikin suratul An'ami a wasu halarori ne wanda Annabi Ibrahim alaihi salam ya taka. Ri'e rabbahu, ri'e kaukaban qala haza rabbi, ra'al qamara kaukaban qala haza rabbi, ra'a shamsa kaukaban qala haza rabbi, duka sai ce inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Saboda haka zaka ji duk inda Allah subhanahu wata'ala yake ambatan Annabi Ibrahim alaihi salam a Qur'ani, to zaka ji yana jaddada cewa hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Dan haka Annabi Ibrahim alaihi salam bai taɓa shirka ba, bai kuma san shirka ba a tsakanin shi da Ubangiji, illa wa'innan mutane abin da suke faɗa ba gaskiya suke faɗa ba. Allah ya tsare mu.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين والله ولي المؤمنين.
Inna aulan nasi bi Ibrahima lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu wallahu waliyyul mu'minin. To da suke cewa suna jayayya cewa su mutanen Annabi Ibrahim ne, wa'annan su ce su ma mutanen Annabi Ibrahim ne, to Allah subhanahu wata'ala ya raba gardama cewa inna aulan nasi bi Ibrahima, lallai mafi cancantar mutanen da za a danganta su da Annabi Ibrahim alaihi salam, lallazina taba'uhu, su ne mutanen da suka bi shi. Kowane annabi ya zo zai ce fattaqullaha wa adi'un, ku ji tsoron Allah ku bi ni akan abin da yake na kaɗaita Ubangiji. Babu wani annabi da zai zo ya ce a bi shi ba tare da cewa umarni ne na bin Allah ba. Saboda haka mafi cancantar mutanen da za su alaƙantu da Annabi Ibrahim alaihi salam su ne waɗanda suka bi shi a cikin aiken da Allah ya yi masa. Wa hazan nabi'u, da kuma wannan annabi, ka ji girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah. Wa hazan nabi'u wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi ba da gaskiya suka yi imani da Allah. Wallahu waliyul mu'minin. Lallai Allah subhanahu wata'ala shine majibincin lamarin dukkan muminai. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fifikonsa da girmamawarsa tun daga wurin Allah ne. Allah subhanahu wata'ala da kansa yana nuna mamu girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan sauran halittu baki ɗaya, bare ma a musamman masu girma daga cikin halittun annabawa, to duka ya fifita shi, ya bambance irin yanda lafuzza suke zowa na kira a cikin Alƙur'ani. Zaka ji tunda muka fara mun ji inda aka kira Annabi Adam alaihi salam, mun ji kuma inda aka kira Annabi Isa, Annabi Ibrahim, haka zaka ji a cikin Alƙur'ani, ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Isa, duka da sauransu, ya Zakariya da sauran duka annabawa, Allah yana kiransu da sunansu ƙarara. Amma nan maimakon da aka ce inna aulan nasu bi Ibrahima lallazina taba'uhu, ba a ce wa Muhammadin ba, sai aka ce sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce wa hazan nabi'u, da wannan babban annabi, saboda girmansa a wurin Allah. Hatta shi kanshi Allah subhanahu wata'ala bacin girmama shin da yayi, to shi ma Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama lamarinsa, cewa ya ayyuhan nabi'u inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira lituminu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu. Umarnin da ya bayar cewa a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a darajanta shi, har da shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, wa tuwaqqiruhu, a ji nauyinsa. Saboda haka Allah ya ƙara mana ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jin nauyinsa a cikin zukatanmu. Mun ji yanda duk bayanai suke korowa a cikin Alƙur'ani, duka shi nashi ya sha bamban da sauran annabawa baki ɗaya. Ba za ka taɓa jin ya Muhammadu a cikin Alƙur'ani ba sallallahu alaihi wasallam, sai dai sunaye na girmamawa, ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, da sauran ire-iren su kamar nan wa hazan nabi'u, da wannan babban annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lallai wanda suka cancanci a danganta su da Annabi Ibrahim alaihi salam, to su ne mabiyansa na gaskiya wanda suka sallama masa, da kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da mutanensa waɗanda suka ba da gaskiya da shi. Saboda duk wanda ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai ne ya yi imani da dukkan annabawa. Saboda shi a surar da ta gabata mun ji inda Allah subhanahu wata'ala yake tabbatar da shaida cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, har aka je cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambancewa a tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah. Duk yayin da ka ƙaryata wani annabi guda ɗaya, ko kake jin wani ƙaiƙa-ƙaiƙai a cikin matsayinsa, ko wani shakku-shakku a cikin lamarinsa, to duka annabawan ka ƙaryata su ne su dukansu. Shi ya sanya a wannan aya ta tabbatar mamu a innal ladzina amanu billahi wa rusulihi Walam yufarriqu baina ahadin walam yufarriqu baina ahadin baina walam yufarriqu baina ahadin minhum ulaika humul mu'minuna haqqan. Su kuma aka ce wanda suke rarrabewa tsakanin annabawan Allah da manzanninsa, ya ce ulaika humul kafiruna haqqan. Saboda haka babu wani bambanci a tsakanin imani da annabawan Allah baki ɗayansu. Ba za ka ce ka yadda da wannan, wannan kuma kana tuhumarsa ba. To in kai wannan, su dukkansu ka warware su, dukkansu ma'aikan Allah ne, yardaddu ne a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ƙara mana ƙaunarsu da girmama su bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wadda ta'ifatun minhum law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Cewa wasu jama'a daga cikinsu, Yahudu da Nasara ɗin, suna gurin cewa su ɓatar da ku. Law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum, idan sun ce za su ɓatar da ku, to ba za su ɓatar da kowa ba sai kansu, wa ma yash'urun, ba tare da sun sani ba. Saboda wanda kai yadda ya tadda ka, ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zo ya nuna maka cewa a'a, akwai bambanci tsakanin annabawan Allah, ko wannan annabi yana ƙaiƙai akan sha'aninsa, ko kuma wani abu daga cikin shari'ar Allah ko shari'ar addinin mu wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mamu da ita, ka ce a'a, kai ka yadda da wani abu, wani abu kuma baka yadda da shi ba, yana nema ya nuna ma wannan, to lallai wannan shi ɓatacce ne, ya ɓatar da kansa. In kuma ka bi shi, to shine ya bi a ka bi ɓatansa. Allah ya tsare mu baki ɗaya.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ku ma'abuta littafi, me ya sanya ne kuke kafircewa ayoyin Allah wa antum tashhadun, alhali kun shaida cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan abin da duk ya zo da shi daga Allah ne ya zo da shi kai tsaye. Ko da babu wata mu'ujiza da Allah ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iyakar mu'ujizar da aka bashi Alƙur'anin nan, to ya isa duk wanda ya san ilimi ya gane cewa Alƙur'ani ya isa. Awalam yakfihimu anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, shin bai isan masa aya ba ta girmamawa da kaɗaita Ubangiji da sallamawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kasance shine yake karanta Alƙur'anin nan wanda ya zo mamu daga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin irin abubuwan da Allah ya keɓance shi da shi, annabiyul ummi, tunda ya rayu a garin Makka inda aka haife shi, tunda ya tashi a wannan gari ba gari ne na ilimi ba. Asali ma kafin rabansu da saukar da littafi an yi shekaru ɗaruruwa tsakanin Annabi Isa zuwa ga lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ala fatratin na rusuli, cewa bayan wani yanki na fatara daga aiko manzanni. To saboda haka a wannan lokacin mutane ba su da ilimi a wannan gurin, ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, sai ‘yan kaɗan ƙwaran gaske a wannan nahiyar. To aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda aka haife shi a wannan gari bai taɓa zuwa yawon neman ilimi ba a wani gari ko wani ƙauye ko wata ƙasa. Haka kuma bai wani baƙon malami bai taɓa zuwa ya zauna ya karantar da shi ba. Amma sanda ya shekara 40 sai aka ji shi yana karanto asali na halittar duniya baki ɗaya. Sai aka ji yana ba da tarihi na asalin halittar ɗan adam baki ɗayansa. Ya aka ji yana ba da asararan da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai.
Aka ji har ya wuce yana ba da labarin me yake faruwa a filin alƙiyama, yana gaya ma tamkar kana kallon bidiyo. Saboda akwai a surori a cikin Alƙur'ani wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wanda yake so ya dubi alƙiyama to ya karanta su. Misali akwai suratul waqi'a, yana cewa wanda yake so ya kalli filin alƙiyama to ya karanta suratul waqi'a da sauran surorin da suka yi kama su alƙari'a su alhaqa. To duka surorin dai da suka zo suke bayanin tashin alƙiyama, to kaga tun ba a yi ba Allah ya sanar da shi wannan. To in ba Allah ya aiko shi ba, ina ya samu wannan ilimi? Kamar yadda da a Yahudawa da Nasara suke ganin cewa ai ɗan adam asalin shi ba wai yanda musulunci ya ba da tarihi ba ne akan cewa a annabi Adam ne alaihi salam ubanmu na farko wanda Allah ya halicce shi da ƙudurarsa, sannan daga shi aka ci gaba da yaɗuwa. A'a, sai suke cewa su abin da suka gano a iliminsu, mutum da asalin shi gwaggon biri ne ya shigo gari, a gashin shi ya murmure, bindin shi ya cire, shikenan sai ya waye ya zama mutum. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da ilimin da ya soke wannan ƙaryar da suka yi cewa Allah ta'ala yana cewa walaqad khalaqnal insana min sulalatin min ɗin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna alaqata mudghatan fa khalaqna almudghata izaman fa kasawna al'izama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Saboda haka Allah ya ba da marhaloli wa'inda ya halicci ɗan adam daga wannan mataki zuwa wannan mataki har zuwa lokacin da Allah ya gina halittarsa. To wannan ilimi idan ba Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ina aka same shi? Har inda yanzu take har gaba da gobe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kirari ne a wajen shi a ce bai iya rubutu da karatu ba. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya hutar da shi, falala ce, girma ce, ƙadari ne, isa ce, ƙasaita ce a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah yana cewa sanu ƙuri'uka falatansa, ba sai ka sha wahala ba neman dama. Me yasa ake rubuta abin da aka sani? Dan kar a manta ko? In an rubuta abin da bayan Allah suke faɗa, a wanda ya rubuta zai riƙe, wanda kuma ya haddace wataran zai manta. To saboda haka duka Allah ya ɗauki nauyi a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na ilmantar da shi cewa inna alaina bayana, inna alaina jam'ahu wa qur'ana summa inna alaina bayana. Wannan ilimi baki ɗaya Allah ya ce ya ɗauki nauyin tattara shi a wurin a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma bayyanar da shi. Sannan yake cewa sani ƙur'uka falatansa, ni zan sa za mu karantar da kai ba tare da ka manta ba. Saboda rubutu da karatu, a neman rubuta abin da aka sani da kuma bitar karanta shi, duka wannan aiki ne na wanda yake ƙoƙarin tabbatar da abin da ya sani ko ya haddace. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka Allah ya ɗauke mai wannan ɗawainiyar baki ɗaya, don haka ya zamo ake mashi kirari da annabiyul ummi. To saboda haka idan ba annabi ne na Allah ba, ba Allah ya aiko shi ba, duka wa'innan ilimai a ina ya san su? Ai lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama din mai hankali, kyakkyawan hankali, mai tsarkakakkiyar basira ya sallama ga cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikakke ne daga ubangijinsa, kuma ilimin duk da Allah ya sanar da shi gashi nan duk abin da yake faruwa kana kallo a abin da Alƙur'ani ya faɗa yanzu yanzun nan, kuma Alƙur'anin nan ya yi daidai da in za a ƙara zamani shekara dubban miliyoyi nan gaba duniya in bata tashi ba, to Ƙur'ani ya yi daidai da kowane zamani zai riske ta. Wannan mu'jiza ta isa abin imani, abin sha'awa, abin girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana taslimi bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batili wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Allah yana ta ƙara kira cewa ya kuma abuta littafi, Yahudu da Nasara, to kuma ba su kaɗai ake magana ba, Mu ma Allah ya ba mu Alƙur'ani. Ya ce to lima talbisuna al-haqqa bil baɗili, me ya sanya kuke haɗa ƙarya da gaskiya, wa taktumuna al-haqqa, kuma kuke ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhali kuma kun riga kun san gaskiya. Kamar yanda Allah ya tsare mu, wani lokaci zaka riska a irin wannan lokacin namu, yanda Allah subhanahu wata'ala ya riga yayi alƙawarin kiyaye Alƙur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To babu wanda ya isa ya canza wata aya ko ya kawo wani abu daban ya ƙara wanda babu shi a asalin Alƙur'ani. Amma littattafan da suka gabace mu, Attaura da Linjila, zaka tadda duka mabiya mutanen nan, a mabiya wannan addinan da aka saukar masu, sun caccanza su saɓanin yanda Allah ya saukar da gaskiya yanda suke. Ko a yanzu zaka ji suna cewa shi akwai New Testament, akwai Old Testament, dukkansu kuma waɗannan littattafai asalinsu su ne suka caccanza, suka ciccire abubuwan da ransu bai so, suka sassanya abubuwan da zukatansu suke so. To amma Alƙur'ani da yake ya buwaya, wa innahu lakitabun aziz la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. To sai dai ka tadda an samu akasi a wurin wanda Allah ya tsare mu ake gargaɗar su da irin wannan, cewa sai mutum ya karanta aya Alƙur'ani ya fassara ta baibai, alhali kuma ya tabbatar ba haka take nufi ba, don son buƙatar wata, biyan buƙatar wani son ransa ne. Saboda haka Allah ya tsawatar, lima talbisuna alhaqqa bil baɗili, me ya sanya ake cuɗanya ƙarya da gaskiya, wa taktumuna alhaqqa, kuma kuke ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhali kun san gaskiya. Allah ya tsare mu. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. To sai wasu daga cikinsu suka shirya makircin cewa abin da suke nema a wa qala la'ifatun min ahli kitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari, ku shiga cikin addinin su ku yi imani da su a farkon wuni, wakfuru akhira, daga ƙarshe kuma sai ku kafirce. Wa qala la'ifatun min ahli kitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un, domin mu jawo hankalinsu su dawo kanmu. Shine abin da wasu suke fitowa da sunan cewa su malaman addini ne, sun san addini. To a cikinsu sai su je su ce sun ba da gaskiya a gaban jama'a. To kuma wani lokacin sai su fito da hujjar da ba hujja ba ce ba, sai su ce abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ƙarya ne, dan saboda wasu su yi hujja da su cewa to ai su malam wane ma da suke da ilimin littafi a wuri kaza, su ma yanzu gashi ba su tare da mutane iri kaza, ko kuma abin da suka sani cewa akan su wane su wane, to ai su malam wane ma da suke tare da su yanzu sun yi tawaye sun ba da baya. To saboda haka duka wannan makirci ne, a kamar yanda wani lokaci zaka tadda yanzu ana ɗaukar wasu system system na Yahudawa da Nasara, ana musulmi ana kwaikwaya masu, sai a ma abun kwaskwarima a ce ai zamani. Ai shi musulunci a ko shi Ƙur'ani duk zamanin da zai zo nan gaba daidai yake da shi, babu wani abun da za a ce an mishi kwaskwarima akan cewa a'a tunda zamani ne ya zo za a gyara shi a canza shi ba yadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ba. Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani. Allah ya azarta mu da ilimi mai amfani bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما والله واسع عليم.
Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum qul innal huda hudallahi an yuti ahadun mithla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum qul innal fadla biyadillahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Suna dai ƙara faɗakarwa cewa wala tuminu illa liman tabi'a dinakum. Kar ku yadda ku yi imani ku ba da gaskiya sai wanda ya bi irin naku addinin. Qul innal fadla bi wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum qul innal huda hudallahi. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka faɗi masu ka ce lallai ita shiriya ta gaskiya ita ce shiriyar da ta zo daga Allah. An yuce ahadin mithla ma utitum qul innal huda hudallah an yuce ahadin mithla ma utitum, a ba ɗaya daga cikin ku kwatankwacin abin da aka baku, aw yuhajjukum inda rabbikum, ko abin da yake jayayya da ku a wajen Ubangijinku. Qul innal fadla biyadillahi yutihi man yasha. Haƙiƙa ita falala tana hannun Allah ne, yana bayar da ita ga wanda ya so. Wallahu yaktasu bi rahmatihi man yasha. A wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wata'ala falalarsa tana da yalwa, kuma Allah shine mafi sani. Alimun, Allah shine masani. Don haka a abin da wasu suke riyawa cewa iya abin da suka fahimta shi kaɗai ne addini, wannan kuskure ne. Ka san abu da yawa, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa arabta shay'an wa gabat anka ashiya'u. Ka san wani abu ne duk iliminka, amma abubuwa da yawa baka san su ba. Saboda haka a mu'amala ma ta yau da kullum na rayuwa, dole experience ɗin da wani yayi ba za ka taɓa cewa ko da ka fi shi shekaru kai ma ka riski wannan ba. A'a, kowa da irin baiwar da Allah ya bashi, kowa kuma da irin hasken da Allah ya bashi na fahimta a cikin addinin musulunci, imma alƙur'ani, imma hadisi, imma sauran nau'o'i na ilimai baki ɗaya. Abinda baka sani ba, a Ƙur'ani ya ladabtar da mu fas'alu ahlal dhikri, ka je ka tambayi ma'abuta sanin. Ma'abuta sanin kuma na gaskiya sai aka danganta su sunan aka bashi zikiri, saboda ahalin zikiri su ne tsantsar ahalin sunnati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Wanda yake zikiri da yawa shine wanda yake tsantsar ahalin sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda yake zikiri kaɗan, to Ƙur'ani ya tabbatar da cewa shi wannan munafiki ne. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila. To don haka sai ka san inda zaka nufa, ka lizimci zikiri mai yawan gaske, shine inda zaka samu kyakkyawan manufa, ka samu kyakkyawan sakamako. Allah ya lamunce mana. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma abin da Allah ya gaya mashi, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Allah yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haƙuri ya zauna da masu zikiri safe da yamma. Su kuma zikirin nan da suke ba don neman kuɗi ba, ba don neman girma ba, ba don neman a san su ba, ba don neman komai ba, suna yi ne yuriduna wajha, don neman yardan Allah kaɗai. Saboda haka wannan ya isa a mutum ya ɗauki kama hanya duk zikirin da Allah ya hore ma, istighfari ne, salati ne, hailala ne, a tasbihi, tahlili, duka wa'inda suka zo a cikin Alƙur'ani, a cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga su nan da yawa, musamman ma ahli ɗariƙati da aka lazumta mana wa alzamahum kalimatat taqwa. An lizumta mana cewa lallai da safe ga abin da mutum zai karanta, da yamma ga abin da zai yi, a cikin kwaikwayon ayar da Ƙur'ani yake cewa wazkur isma rabbika bukuratan wa asila, da inda wani wuri zai zo bil guduwi wal asal, wani wuri zai zo bil ashi wal ibkar. To duka dai Allah ya lamunce mana yin zikiri da yawa da yawa bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim. A inkarin da suke yi na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yarda da manzancinsa ba, to lallai Allah yana tabbatar da cewa yaktasu bi rahmatihi man yasha. Allah fa shine yake keɓanta wanda ya so da rahamarsa, ma'ana wanda ya so ya zaɓe shi a cikin annabawa, ya bashi annabta, ya bashi manzanci, ya girmama shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yaktasu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Allah subhanahu wata'ala mafi shine ma'abucin falala, falala mai girman gaske. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya keɓance shi da kususiyatu masu yawan gaske. Idan muka duba a yanda tarihi ya bayar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tunda aka haife shi sai da ya shekara 40 sannan aka bashi manzanci wanda zai zo ya isar cewa Allah ya ce a yi ko Allah ya ce a bari. To amma shekara 40 ɗin nan fa da ya yi tun daga haihuwa ba haka nan ba, su ma Allah ya kawo su ne saboda a koyi mu'amala. Saboda ita ce mafi yawan rayuwar mutane. Za ka ji har saboda tsarkin zuciya da kyawawan ɗabi'u nashi a wannan marhalai da ya taso har ya zamana Larabawa suna mai laƙami da Al'amin, ma'ana amintacce. To ka duba ka ga tsawon shekara 40 aka yi ana nuna mana cewa tashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tasowarsa tun daga haihuwa har zuwa wannan lokacin, abin da ake so mu koya a cikin tarihin shi, mu koyi ya ake mu'amala da mutane. Kowa da kowa ya sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi summa amarani bi makarimil akhlaq. Tun kafin a ya zo duniya mahaifinsa Allah ya karɓi rayuwarsa, mahaifiyarsa kuma bai girma da ita ba, Allah ta'ala ya ɗauki nauyin renonsa don saboda nuna ma halitta baki ɗaya ilimi mai girman gaske da kuma tarbiyya wacce Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa a cikin rayuwarsa ta yarinta tun daga wa'innan ƙananan shekaru kafin a fara masa wahayi. Don haka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a fara masa wahayi na manzanci, to lallai rayuwa ce wadda ake koya mana ilimi na mu'amala a tsakanin wannan da wannan, kasuwanci. An gaya mamu da shaja'arsa irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya taso mai jarunta, mun ji bai zauna a haka nan ba. Sannan duk wanda ya mu'amala da shi sai ya ji daɗin mu'amala da shi kaman kai ya rabu da shi. Har Allah ta'ala yana cewa afa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Rahamar Allah ce ya sanya ka ka zamo mai laushi mai taushin hali. Walau kunta fazzan galizal qalbi, da ka zamo mai kaushin zuciya mai kaushin hali, lam faddu min hawlik, da duk mutanen da suke kewaye da kai da sun gudu. Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Saboda haka girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yi mishi abu mai girma na laifi mai zafin gaske, amma zai afuwa ya kau da kai, sannan kuma ya ma nema ma mutum gafara. Mun ji tarihi lokacin da mutanen Makka wanda ba su musulunta ba suka cuta mashi matuƙar cutawa. Allah subhanahu wata'ala ya aiko cewa mi yake so a yi musu, dukkan nau'o'in azaba da yake so a saukan musu, ga mala'iku sun shirya daidai, abin da duk aka ce masu tak yanzun nan za su isar da umarnin Allah. Sai ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kaga sai musu addu'a, ya ce Allah ka shiryar da mutane na, ba su san ni ba ne shi yasa suka yi min abin da suka yi mani. Shine Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Shi da yake zance da Allah, amma saboda kyakkyawan mu'amala Allah subhanahu wata'ala ya ce ya rinƙa shawartar a sahabbansa a cikin al'amura. Sahabbai sun ba da shaida cewa hatta sha'anoni na cikin rayuwar zamantakewar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tattauna shawara da su. Saboda haka Allah ya gaya mana yahtassu bi rahmatihi man yasha. Tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yana keɓanta baiwarsa ta annabta da manzanci Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalati. Allah shine mafi sanin inda yake sanya saƙonsa na manzanci. Ba wani wanda zai ce a'a, shi ya ga bai cancanta ba, kamar yanda a wasu daga cikin kafirai suka rinƙa nuna cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba ne ruhu mai tsarki da aka faɗa cewa zai zo ba, saboda Annabi Isa alaihi salam a cikin littafinsa ya faɗi cewa ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di yasmuhu Ahmad, cewa ina muku bishara da wani babban manzo wanda zai zo bayana, sunan shi Annabi Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. To wasu sai suke ganin ai wannan annabi da ya zo shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun rena yanda suka gan shi can a wajensu, ba shi ya cancanta a bawa annabta ko a aiko shi zuwa ga al'umma ba. Saboda haka Allah ya ba da amsa cewa yaktasu bi rahmati man yasha, Allah yana keɓantar wanda ya so da rahamarsa. Wallahu zul fadlil azim. Allah ta'ala shine mafi mai girman falala, falalarsa tana da girma. To Allah lulluɓe mu da falalarsa da barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, abin da muka karanta daidai da falala Allah, Allah amfanar da mu. Kurakuran da muka yi kuma Ubangiji Allah ya yafe mamu saboda rashin ilimi. Allah ya ba mu ilimi mai amfani mai albarka a duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da bashi da amfani duniya da lahira. Allah ya ji ƙan iyayenmu da malamanmu da shehunanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ya albarkace mu, ka albarkaci rayuwarmu, ka albarkaci zuri'anmu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa mu da alkhairanka na duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga dukkan sharrorin duniya da lahira. Ya Allah ka ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara tabbatar da mu a cikinta. Duk abin da yayi tsanani wa musulmi Allah ka sauƙaƙa shi. Duk abin da yayi tsanani ga dukkan musulmi inda duk suke Allah kawo sauƙinsa. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa muna cikin zaɓaɓɓun bayinka a cikin wannan wata mai albarka, wanda suka riga mu gidan gaskiya, musulmi maza da mata, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ka yafe masu. Mu kuma in lokacin mu yayi Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya biya dukkan buƙatunmu na alkhairi. Allah ya biya buƙatun ƴan uwanmu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Abinda ba zai zama alkhairi ba Allah ka musanya shi ya koma alkhairi a gare mu. Allah ka ba mu taslimi bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.